Turƙashi! G-Fresh da Sadiya sun koma kwartancin da suka saba. Nura Hussaini ya kira ruwa kan goyon bayan Tinubu. A halin yanzu dai abubuwa sun rincaɓe ganin yadda G-Fresh da Sadiya Haruna suka koma kwartancin da suka saba. Lalle sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi ganin yadda waɗannan jigajigan 'yan TikTok suka rantse fa ba za su daina tsula tsiya ba. Lalle irin wannan abu ya sha faruwa ganin yadda mutane ke ta bibiyar su. To amma sai dai kash, faɗan Sadiya Haruna da Hassan Makeup kuma sai ta ƙara shirya G-Fresh kuɗin kuma da Sadiya Haruna. Gane da G-Fresh yanzu ya ce ramin kura sai 'ya'yanta, sannan kuma sun ƙara jamewa da ita Sadiya Haruna. Kana daga nan kuma za ku ji Nura Hussaini ya kira ruwa kan goyon bayan Tinubu, inda ya sake wani zazzafan bidiyo wanda hakan ne fa ya jawo cece kuce. Mutane da dama suka yi alwade da shi ganin yadda abubuwan da ya yi kwata-kwata bai kyauta ba. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai cikakken bayanin sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
'Yan comment section, ku zo ku gaya mini wai wannan wata ma aka ba mu aka ce ni da uwar gidana za mu rabu? Ku dan tuna mini, ku dan tuna mini dan Allah. Disamba aka ce za mu rabu? Disamba suka ce za mu rabu ko? Za mu yi faɗa. Aka ce za ki ci uwata.
Za a yi tone-tone.
Eh, za a yi tone-tonen asiri. Wai rabu raina. Ok, wai ke da baki za ki ci uwata ko da hannu ne? Kun ban gane.
A irin ka gane?
Eh.
Faɗin mun da, sorry.
Eh.
Irin faɗin mun da muka yi da.
Eh, ok, irin wannan.
Eh, irin a zo a yi faɗa, a yi tone-tone, ka gane irin wannan. Eh, wata ma da ta gamu a cikin mota a taxi da za mu tafi.
Zan yi using wannan damar in ga
Ta ce wai da ke da G Fresh waye ne ya biya kuɗin mota? Sai wata ta ce ki kwantar da hankalin Zuwa Disamba za mu san waye biya kuɗin mota.
Wai me yasa tsaya?
Before you say anything, I want to pass this message. You know what? Faɗa fa za mu yi faɗa, ku kwantar da hankalinku. But not that crazy faɗa. Yaranta ne lokacin da rashin sanin kai.
Wai ni abin da yake ban mamaki, wai ya aka yi wasu suke ganin kaman ke kike kashen kuɗi?
Eh mana, saboda yanayin da muka fara abin da farko ne, ba su san God has already blessed you ba mai.
God has already blessed me to take care of my wife so well, and I'm doing my best to take care of my wife. And like as always, you can see my wife, you know that she's living good, and she's living very okay, very healthy.
Evidence of good living.
Evidence of good living has already shown on her face. You see that? So this is Sayyida Sadiya Haruna Taba da Kanka Amake, and this is a very big promise that I of my life to myself is that I will never ever hurt you, baby. I will never ever disappoint you.
No, ina so, Do you know what?
I will always love you.
Ina so ku yi saving din bidiyon nan.
Ato.
Wannan ranar da kuke kallon zai durun uwarka G Fresh.
A comment section ma kin A comment section ma.
Ni na siya maka gajeren wando. Wallahi, Kan wata ma ba za ta yi ba, balantane ni.
Wai ina wata jallabiya da kika fito da ita? Kika fito da naira 20 20 a ciki.
Na marigayi.
Marigayi, marigayi. Ke ko tsohuwar iska ce ta da tsohon dan iska. Kin gane?
Yar iska ne ni, na daɗe da sanin haka.
Ba Ba wace eh, amma tsaya tukunna, tsaya.
Maka abincin?
Kin san yanzu na sha haɗin kauri mai madara? Wannan madara garin.
Kun san yayar mijina ai, wato yayar G Fresh, wacce take Saudiya tana siyar da daddawa da kuka. An yi banning din account ɗinta.
Oh, Aunty Jamsi yayata mai daddawa da kubewa busasshiya ta ƙasar, ita ce Madina, ita ce Riyadh, ita ce Makka, ita ce ina sauran wannan ƙauyukan na Makka inda ake hayya hayya, inda ake noman dabino.
Makka. Da Allah jama'a, ga account ɗinta, eh.
Account aka yi mata banning. Da Allah ina son ku yi following ɗinta faka faka.
Kuma business woman ne.
Mai business woman kuma ba ta da problem kwata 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 kwata.
Ema binu fans.
Wallahi ba wallahi wallahi mutuniyar kirki ce sosai.
Da Allah fans mu
Tana zuwa kallon tana bani gift fa.
Sosai, da Allah ku yi following ɗin mai daddawa.
yin gift, tana Ha. Aunty Jamsi, wannan account din za ku ga Jamsi, Jamsi, za ku ga Jamcy.
Allah ya kawo kasuwa.
Ko? Sai akwai wani namba namba a gaba akan sunan wannan ta bai riƙe namban ba. Baccin rana, baccin rana. Za mu yi bacci a rabu.
Kai, wato ba abin da ya kai hugging daɗi.
Hugging ko?
Amma fan hammata yana wari, hugging ba yana wari, hugging ba zai.
Ko baki yana wari.
Ko baki yana wari.
Fura uba. In namiji bakinsa yana wari ko? Turun wannan Mr.
Jama'a, bye,
Mr. Botorami ta baki.
A jama'a, salamu alaikum.
Wato wannan lokacin ina so ku matso mu yi magana gabaki ɗaya domin mu tattauna magana ta gaskiya. Mu koma tarihi, ya kamata 'yan arewa fa mu dinga gane siyasar Najeriya yadda take tafiya. An dawo da dimokuraɗiyya 1999, aka yi pardoning Obasanjo, aka yi masa afuwa, aka ba shi takara, 'yan arewa suka mara masa baya, ya zama shugaban ƙasa, ya shekara 8 a matsayin shugaban ƙasa, Atiku ya masa mataimaki. Bayan ya gama ya kawo Umaru Musa 'Yar'aduwa. Umaru Musa 'Yar'aduwa ya 'yan wasu shekaru, Allah ya ɗora masa darura, Allah ya ji kansa da rahama, ya rasu. Kafin ya rasu aka ba wa Jonathan mandate. Daga ƙarshe bayan ya rasu aka ba wa Jonathan shugaban ƙasa. Jonathan ya yi mulki har zuwa wani wa'adi, muka zo a zuwa 2011. Buhari, Janar Buhari, Allah ya ji kansa, ya yi takara 2003 bai ci ba, ya taho 2007 bai ci ba, ya zo 2011 bai ci ba, har sai da aka zo aka yi merger. Ni a lokacin ina NNPP, ANPP, daga ANPP aka koma APC, aka koma CPC. Daga CPC muka bi Buhari mai alƙalami kenan. Bayan CPC aka yi merger, aka yi APC. APC nan bata iya yin nasara ba, bata iya samun yadda ya kamata ba, bata iya samun gagarumar gudunmawa ba, sai da aka haɗe tsakanin Jonathan da tsakanin Tinubu, ma'ana tsakanin 'yan Lagos da 'yan Arewa. To a gurguje, shin mu kaɗai ne 'yan Najeriya? Mu kaɗai ne za mu dinga mulkin Najeriya? Lokacin da aka zo za a yi zaɓe, sai aka ce to shikenan, za a ba wa Buhari dama, Jonathan zai tafi, amma za a yi a rubuce cewa idan an gama mandate dama za ta koma kudancin Najeriya. Da yadda 'yan APC aka yi wannan abin da consent ɗin kowa wanda yake cikin wannan tafiya. Allah ya kawo nasara APC, aka yi shekara 8, aka yi abin da aka yi, wanda shi ma wani labari ne mai zaman kansa. Yau me laifin 'yan kuɗin sun ce suna buƙatar ƙari? Wannan shine dalilin da Malam Nasiru El Rufa'i ya ce yana goyon bayan Tinubu. Ba laifi ba ne mu zauna mai gentleman agreement da kai, ko da ba mu rubuta ba, kuma kun san alkawari abin tambaya ne. Wato ina so mu sani cewa kowa yana da son zuciyarsa, amma adalci shine ka aje son zuciyarka ka ɗau abin da ya dace. Kuma in ka ce abin da ya dace, Atiku shekara 8 suka yi da shi da Obasanjo suna mulki a Najeriya. Shin ya zauna lafiya da 'yan arewa ko ya zauna lafiya da 'yan Najeriya? Idan ka ce bayan Atiku sai Peter Obi, Peter Obi me kake da shi na yaƙini? Ya yi gwamna a jiharsa. A jiharsa wani irin abubuwa ne ba mu gani ba? Ba ina kawo ƙabilanci ba ne. Har yau mun manta da abin da ya faru tsakanin Chukwuma Nzeogwu Kaduna da su marigayi Sir Ahmadu Bello Sardauna. Mun manta da mai kwanan nan Nnamdi Kanu ya dinga mana, har mun manta a ƙona police station, a ƙona kaza, a kashe kaza, a yi kaza, a yi kaza. Nnamdi Kanu ya taɓa fitowa da abubuwan da yake yi, Peter Obi ya taɓa fitowa ya ce a yayin da ake wannan abin Kanu ya daina? Ko su ƙungiyar Ohanaeze sun taɓa cewa Kanu ya daina? Ni magana fa ta gaskiya, me ba a yi wa El-Zakzaky a Zaria ba? Mu manta da ɓangaren aƙidar ra'ayi da ɓangaren aƙidar mazhaba, mu dawo mu kalli gaskiya. Wancan mutum ne ɗan Najeriya, wannan mutum ne ɗan Najeriya. Ba ma son gaskiya. Matsalar mu shine kawai abin da i maka shine daidai. To mu ajiye dukkanin wannan. Ba laifi ba ne ka yi siyasa, na yi siyasa. Ba laifi ba ne ka ɗau jam'iyyar kan ɗau, babu zagi, ba cin mutunci, ba maganganu. Wannan duk shirme ne. Abin da za ka iya yi kenan. An yi violence 2011, election violence, an je gidajen masu kuɗi, an je an ƙona shagunan masu arziki, an je duk abin da aka yi. Ƙarshe dai waye cutu? Bai hana Jonathan ya kuma cin zaɓe ba. Kuma yau Jonathan ɗin nan da ake ganin shi ya kawo Boko Haram, shi ne Boko Haram, a lokacin Yar'adua aka fara Boko Haram. Amma shin da Jonathan ya tafi, Boko Haram ɗin yau ta daina? Yau duk da kake cewa insecurity, insecurity, a'a, insecurity, wa yake kai musu mai? Wa yake kai musu ruwa? Wa yake kai musu nama? Wa yake kai musu likita? Wa yake kai musu karuwai? Wa yake kai musu ƙwaya? Wa yake kai musu dukkanin buƙatunsu? So kowa yana da gudunmawar da yake bayarwa a ɓata Najeriya, kowa yana da gudunmawar da yake bayarwa a gyara Najeriya. Wanda ya ɗau mai kyau shi ya sani, wanda ya ɗau mara kyau shi ya sani. Amma ina so mutane fa su sani, ba abin da zai tsaida wayar tafiyar Najeriya ko ya tsaida mulki. In ka ce Tinubu ya yi laifi, Atiku ya yi daidai a lokacin da kafin Tinubu ya zo, Atiku ne ya zo. Idan ka ce Peter Obi ne the best, ka manta me yake faruwa da a region ɗin Peter Obi? Akwai guraren da kai baka isa yanzu a siyan maka da ƙasa taku biyu ba ma.
Muna da dukiya, muna da arziki, muna da alaƙa. Ko refinery ɗin Dangote tana Lagos, amma ka taɓa ji ɗan arewa ya tafi ya je a ƙasashen Inyamurai ya yi investment kamar da suke zuwa suke yi a Najeriya ta arewa, wanda mu muna alfahari da hakan, ci gaba ne. Su ma ƙabilanci ne da rashin fahimta. To mu cire magana ƙabilanci, abin da suke yi ba daidai ba ne. Mu dawo mu kalli Najeriya. Dole a yi mulki a Najeriya da kai da babu kai. Ba wanda ya mutu Najeriya ta tsaya. Su Sardauna sun mutu, su suka karɓo 'yanci, ba tsaya ba. Don haka kar ka zaci don wani dalili ya zo Najeriya za ta tsaya. Magana ce ta rayuwa yau da gobe. Kana tafiya a mota, za ka yi faci, ka tsaya ka gyara faci, ka ci gaba da tafiya. Mota ce za ta kada mutum ya mutu, a zo da mota a ɗauke ta, ku shiga wannan motar, ku ɗau gawar, ku koma gida. Shine rayuwa. Saboda haka mu muna siyasa, kuma na gaya muku muna goyon bayan Tinubu a yau, kuma mun gamsu, ni na gamsu zan yi Tinubu a yau. Saboda me? Saboda ya bawa Abdulaziz Yari DG campaign. Kuma wallahi na sani duk wanda ike Najeriya ya yarda da cewa Abdulaziz Yari a arewaci sai dai ka saka ƙiyayya, mutum ne wanda ke kishin al'ummarsa kuma yake kawo musu ci.